Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Malam Murtala, kamar yadda Ramadana yake gabato mu kuma muke tsaka da shi, dab da shigarsa, wasu 'yan kwanaki ne suka rage mana shi ne. To abin da za mu kuma jan hankalinmu da shi shine, shi Ramadana yana nuna mana mai tsoron Allah ne. Dan kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku waɗanda suka yi imani, mun wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda muka wajabta wa waɗanda suka zo kafin ku. Sai Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan ku ji tsoron Allah. To me jin tsoron Allah? Shine imtisali awamirillah, aikata abin da Allah ya umarni, wajtinabi nawahi, da kuma nisanta abin da Allah ya hana. Wannan hakikan abin da malamai suka yi ta'arifi shine tsoron Allah. To Ramadana yana koyar da mu mai tsoron Allah. Sannan kamar yadda ya tabbata a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa iza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ya kasance ranar azumin ɗayan ku, to kada mutum ya yi maganganu na banza, kada kuma me ya wani abu wanda yake na fasikanci. Idan wani mutum ya zage ka ko ya ci mutuncinka, kar ka rama. Sai mutum ya ce falyaqul inni sa'imun, inni sa'imun marratayn. Manzo Allah ya ce sai ka ce azumi nake, azumi nake har sau biyu. Kaga azumi yana koya mana haƙuri. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyauta. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Annabi ya kasance ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Mafi yawan kyautan manzon Allah ta kasance a Ramadana. Annabi yana ninninka ta. Sannan a Ramadana wata ne wanda saboda falalarsa manzon Allah ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi za a ba shi kwatankwacin irin wannan ladan mai azumin ba tare da an tauye shi wanda ka ciyar ladansa ba. Wani sabon lada Allah zai tanadar maka ya baka irin na wannan mai azumi. Sannan a Ramadana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana ibada, tsayawa mutum ya ibada. Domin manzo Allah ya gaya mana cewa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsaya wa Ramadana yana mai imani da Allah, yana mai neman lada, ya tsaya yana ibada, to duk zunubansa da suka gabata za a yafe masa. Saboda haka mu dage wajen yin aikin alkhairi, sannan mu tsarkake bakunanmu, domin manzo Allah ya ce duk mutumin da yake azumi bai bar faɗar ƙaulul zur da shahadatul zur ba da yin aiki da su, to ba shi da buƙata a gurin Allah, Allah ya karɓi azuminsa. Ko ya ci ko ya sha, ba ruwan Allah da azuminsa. Saboda haka mu kiyaye, mu tsarkake bakunanmu, mu kusanci Allah, mu yawaita addu'a, mu yawaita yi wa iyayenmu addu'a da ƴan uwanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, da roƙa wa ƙasarmu zaman lafiya da haɓaka arziki da neman sassauci a wajen Allah. Wassalamu alaikum.